Za ka shekara cir da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala kana ganin tasirin wannan aikin idan ka yi shi kamar yadda aka faɗe shi. Sai ka shekara cir kana cin arzikinsa insha Allah, ko fiye da haka ma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki Imamu Zabidi ya faɗi shi cikin takharijin littafin Ihya'u Ulumuddin na al-Imam Ghazali, kamar yadda yake hakaitowa daga Muhammad ɗan Durastawai, ya ce na gani a cikin littafin Imamu Shafi'i rahimahullah da rubutunsa ita wannan sallah, wato wannan aiki da na ce in Allah yadda zaka shekara ɗaya cir kana ganin tasirinsa ko fiye da haka ma. Ya ce na gani wata sallah da ya mata take da sallan buƙata, wadda za ta biya ma buƙatu 1000. In ka yi ta za ka ga buƙatu ɗai-ɗai-ɗai suna ta biya insha Allah. Wadda a ciki ya ce ya gani Khadiru alaihi salam ya sanar da ita ga wani bawan Allah. Yadda take shine, mutum zai yi sallah raka'a biyu, raka'a biyu. Bayan Fatiha a raka'an farko zai karanta Suratul Kafirun ƙafa 10, wato Bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun la antum a'buduna ma a'budu la ana a'budu ma abattum wa la antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Haka kayi ɗaya, sai ka kuma komawa kayi biyu, ka kuma koma kayi uku, haka so 10, 10 kenan. To a raka'a ta biyu bayan Fatiha kuma sai ka karanta qul huwallahu, ita ma ƙafa 10. Suratul Ikhlas kenan, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Za ka karanta ƙafa 10. To sai ka yi cikasa sallah. Bayan ka a raka'a ta biyun ƙarshe ɗin a sujada, sujada ta ƙarshe wadda daga ita sai zaman tahiyya, to sai ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati so 10 kowane iri. Bayan ka yi tasbihin da za ka yi na sujudar, to sai ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane iri ƙafa 10. Sannan sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shi ma sai ka faɗa ƙafa 10 a cikin dai wannan sujada ta ƙarshe. Sai ka ce kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai ka faɗe ta ƙafa 10 ita ma a cikin sujadar. To a wannan sujadar bayan ka karanta waɗannan sai ka shaida wa Allah buƙatunka. To in ka faɗi buƙata, ka faɗi buƙata, to sai ka ɗago daga sujadar nan, sai ka yi zaman tahiyya, to sai ka sallame. Idan ka yi sallama, wannan fuskar kenan. Wasu kuma suna ganin a'a, ka sallame tun a farko sai ka yi wata sabuwar sujadar. In ka yi sabuwar sujadar, to sai ka yi salati ga Annabi ƙafa 10, ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar ƙafa 10, ka yi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar shi ma ƙafa 10. Sannan sai ka faɗi buƙatar a sujadar bayan ka sallame. Yawwa, an fahimta ai. To Abul Qasim Al-Hakim ya ce na aika wa wato Abid, wani mutum ne, na aika masa ɗan aike ya sanar da ni wannan sallar. Ya ce sai ya sanar da ni ita. Ya ce da na yi ta na roƙi Allah ya bani hikima. Ce Allah ya bani hikima kuma sai da ya biya mun buƙatu 1000. Yawwa, to ana so in za ka yi sallar ka yi ta ran Alhamis da daddare, kuma ana so ka sa tufafi mai kyau. Sannan ana so in son samu ne a yi ta irin lokacin sahur ɗin nan wajen ƙarfe 4. To ta fi ƙarfi 3 zuwa 4 ɗin nan insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.